Al'umma.
Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa, sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro, ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode.
Da zafin martanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa ga Alhassan Ado Doguwa bayan ya fito daga hannun hukuma. Yayin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wani mummunan zazzafin martani akan wannan bawan Allah Alhassan Ado Doguwa. Yayin da cikakken mutum muke tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sabon ka zauna, ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Dama a tsakanin waɗannan jam'iyyu guda biyu, APC da NNPP, akwai dabi a tsakani. Bayan haka ma akwai dabi a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Alhassan Ado Doguwa. Yayin da mata cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka. Kafin a kama wato wannan bawan Allah Alhassan Ado Doguwa, ya taɓa yin wani zafin martani a kan wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yayin da yake sukar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yake ce mai shi jahili ne, ko a lokacin da suna makaranta ma kamar nan turanci wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai iya ba, a yadda wato Alhassan Ado Doguwa yake faɗa. Yayin da kuma idan ka duba Kwankwaso yana da ilimi, saboda ko a majalisa idan ana hira zaka ji na irin turancin sama ba irin na sauran mutane bane. Ya iya turanci gaskiya da ilimi, amma a yadda yake faɗa shi wancan bawan Allah ya nuna cewa gaba ɗaya shi ba shi da ilimi, ya ma fi shi ilimi, saboda turancinsu ba irin ɗaya bane a yadda yake faɗa shi Alhassan Ado Doguwa. Yayin da wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shi ma ya zafin martani akan wato wannan Alhassan Ado Doguwa bayan an sake shi daga prison, ya ce kaɗan ya fara gani inda zai dinga taɓa al'ummar Annabi, saboda al'ummar Annabi ba wato abin wasa bane da zaka dinga kama mutane kana kashewa, kuma kaɗan ka gani ma sai an je ga wato kiyama. Yayin da mutane bayan an sako wannan mutumin Alhassan Ado Doguwa, mutane sun nuna rashin jin daɗin su bayan an sako shi. To kaɗan ma fara gani sai an je ga kiyama, saboda kare kamai da ran ɗan adam ba komai ba. Ku ci kasancewa da mu mai sauraro, mun gode.